أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Galadima, a wannan unguwa ta mu Ali Jodi, a cikin babban birnin Sokoto. Yau muna 20 da nawa? 29 ko? 29 ga watan 7 bayan hijirin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da 29 kuma ga watan 1 na masu amsa albashi 2024. Muna cikin wannan littafi mai albarka, Bayanin Bid'a Shaitaniya, na babban mujaddidi Sheikh Usman bin Fodi, ta gamma da wallahu bi rahmati, amin. In ba za mu manta ba, wancan sati har yanzu dai muna nan mun koro Sheikh Usman yana mana bayani game da bidiyoyi na harkar kasuwanci, matsalolin da ake samu cikin kasuwanci. Muna feji na 31. Za mu ga kusan paragraph ku 'yan boko na ƙarshe insha Allah. Na'am. Shehu Usman yake cewa, wa in qulta, in ka ce, ma hukumul khurujin nisa'i ala tawafin,
Me hukuncin fitan mata akan 'yan kasuwa masu yawo suna talla kayayyakinsu?
Alladhina yabi'una al-qutn wa ghayriha min al-qarya, fa qultu inna dhalika haramun ijma'an, is la yajuzu lil mar'ati ajnabiyyatan an tukhrija illa ala zawjiha aw
zu mahramin minha. To wannan gaba Shehu Usman yake cewa daga cikin bidiyoyin da ake yi akwai waɗanda ke zuwa suna yawo, mun fahimta, game da harka kaɗa. Kaga misali ko lokacin shigo tura mun sani ko suna san me, suna sayan kaɗa. To kamar kaɗa, ko bari mu buga misali irin wayannan masu da tonka, masu da mai, masu yawo yawo suna kasuwanci. Muna ka kula da yaran nan su dakata. Masu sayan tanka ko makamantansu suna yawo, sai kaga mata suna fitowa cikin shigiwa suna sayan wannan abin, suna ciniki da mata ko kuma 'yan koli. Me ake cewa 'yan koli? Masu salla sarƙoƙi da makamantansu. Ina ga suwa 'yan koli ko za ga da suna hitowa ana sayan ɗan kunne da agogo da sarƙa. Za ga sun biyo cikin gidaje suna tsaye ana sayan wannan. To sai kaga nan akwai abubuwan da ke ɓaruwa waɗanda akwai matsala.
Shi sanan shi Usman ya ce ba zai ba ta haka in dai ba ajanabinta ba ne, in ba ɗan uwanta ba ne,
zu maharamin, bai halatta ta hito ba ta tsaya tana cinikayyar nan ba tare da mijinta ya sani ba. To wannan mun riga mun sani, kowa ya riga sani. Da yawa gaskiya akwai matan da zaka ga sun hito za su tare wani su sayi wani abu, alhali mazan su kawai ba tare da sun ba su dama ba. Jiya mun yi magana, kamar misali kai ne kake so ka ba matarka kuɗin cewa ne, babu wanda zai so wani abu kaya ta ofis. Ya halatta misali a wannan unguwa ta mu Ali Jodi, babu yaro, ba ta samu wanda za ta aiki ba, babu ƙananan yara, babu dattijai mata, babu wani ɗan uwanta, to ya halatta ta yi hita mai kyau ta je irin inda baba ala ta sai abin da take son ta sai, amma da sharaɗi ya kasance ta hita mai hita ta musulunci. Amma da zaran ba a yi hita ta musulunci ba ta hita, to ta sa ma Allah subhanahu wataala. Ila mun fahimta. Gaba ta ɗaya kenan. A ta biyu yake cewa bihilafi ma yaf'aluhu nisa'u fi hazihi zaman, saɓanin abin da mata ke aikata a wannan zamani. Wani zamani namu ko na Shehu Usmanu? To in mun ce wannan zamanin, bari mu ji na Shehu Usmanu in sun yi, ina ga namu.
Misalin abin da suke aikata, an ya'tiya min yabi'ul halhalin aw sawarin aw alqutn aw siyabun.
Daga cikin abin da suke saye na sarƙoƙi ko kuma mondaye ko kuma menene irin abin da ake laƙe-laƙe ko kuma kaɗa da makamantansu, aw siyaban ko tufafi, azina tuwahi wa'anda ake na ƙawa, aw gairi zalika ko makamantan wannan, min alhawa'ij hinna, daga abin da yake cikin bukatocinsu, fil qarya, a cikin gari.
Fataratan ya halu bil mar'ati, wani lokaci zaka ga mace ta yohanta da namiji kenan. Wa huwa bid'atul muharramatun ijma'an, duk malamai sun yi ijma'i haramun ne. Kamar ya kayan kwalliya, wancan sati mishi Usman ya faɗa mana cewa sayan abin da labudda min, babu makawa, dole sai an yi amfani da shi, kamar irin tuwahi, afwan, kamar irin abinci ko abin da babu makawa, in ba da shi ba rayuwa ba za ta yi yadda ya kamata ba. To nan ya halatta ita wannan matar, matarka ta je me, ta je ta siyo abin da ya kamata ta siyo. Na ɗaya kenan. Na biyu, amma abin da yake haramun, kayan kwalliya, abin da ba dole ba, ta ce wa ita ma dole za ta buga ta je ta siyo wa'annan abubuwan. To yin haka ta saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ijma'i malamai su don me ba dole sai ta sa sarka? Ana iya rayuwa ba da sarka ba. Shi yasa suka ce tuwahi kamar kala biyu ne. Oke, lokacin wayanda nake wa kwamfuta nika buga wannan misali cewa different between software and the hardware. Mun fahimta different between software and the hardware, kowa ba shi ya kamata mu buga ba, cewa different between application system and software system. Imran, an shigo application system, kaga applications ne wa'anda with it or without it the computer can perform its job perfectly. Da shi da babu shi computer tana iya aiki yadda ya kamata. Amma system software, computer cannot work without it. Computer ba ta iya aiki without system software. Ka san haka ne, za ga applications software wayanda za ka sa domin su baka dama ka yi aiki yadda aka buƙata. Amma system software fa, software ne wayanda computer ba ta iya aiki, it cannot carry its tasks efficiently without it. Abinda computer ba ta iya aiki yadda ya kamata sai da su. To su ake ce ma minana, su aka ce ma system software. Wannan ya ce to ana kasuwanci mu kai mu system software, application software, domin yaren da yanzu yan boko ko da ka haɗu wannan wanda ke computer riga sani, Imam Ahlus Sunna, duk wanda dan boko ya riga ya san da wannan cewa mai application software in yayi karatun computer kuma ya san practical application, ko da shi ko babu shi computer na aiki. Kamar me? Mu ba misali yanzu, kama application ɗin da za ka yi aiki da shi wurin kallo, application ɗin da za ka yi aiki da shi na kyamara, application ɗin da za ka yi aiki da shi na kaza ko na kaza, wannan babu wata matsala. Amma me, duk abin da kwamfuta ba ta yi aiki sai da shi, wannan system software. To rayuwar ɗan adam, duk abin da rayuwa ta yi ba ta iyawa sai da shi, to wannan mace ya halatta ta je me, ya halatta je ta sayo. Za mu je in muka kai ƙarshe ku tuna min da Usaimin da Bin Baz da Lajnatu Da'ima mi sun kace game da wannan. Muna an saurara, akwai murya lahiya laku. Na'am. Shehu Usman yake cewa kuma wataratan, wani lokaci kuma, tati hiya wa gairuha, za ta je ita da watatta, minan nisa'i, daga cikin mata. Minan nisa'i, daga cikin mata. Fa na ya goge wurin nan ya yake. Fatajtami'na ko ya bi'ina, to za su yi ƙoƙari su haɗu wurin nan. Wa yaqa bi sababil ijma'ihinna, sai ya afku sanadiyya haɗuwarsu, muhaddisatihinna ma'ahu ashiya'an mamnu'a, sai wasu abubuwa su afku waɗanda shari'a bata yadda da su ba, fi shari'ati shari, ga shari'a ko sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lianna kasiran minhunna, domin da yawa daga cikin wayannan matan, ya khuruju alaiha duna hijab, zaka ga ta fita wurin sayan wayannan kayayyakin ba tare da hijabi ba. Don me take gani? Tana ganin ce ai cikin shigewa take, ko mun fahimta ce ai cikin shigewa su garka ne ta zo ƙofar garka ne. Kana bi suka ce mu wannan shekana ya tuna abin da kana ke ce mashi kiwon garka, ko kuma wanda ba Sokoto ba, babala ana iya kira soro, ko ta yi ta soro. To ka san kana yan uwana abokaina ba Hausa suka ji ba. Za ta fita nan soro sai ta sayi abin da za ta sayi. Tana ganin ce to ai har yanzu dai tana cikin gidanta ne, ba dole sai ta sa hijabi ba. Haka yana faruwa. Wa qad yakuna ba'dhuhunna alayhi sawban raqiq, kuma za ka yi tarar da wasu suna da tuwahi lahe-lahe, tuwahin da ba su da kauri. Alladhi yasif aw yasifu aw humama, wanda zai siffanta ta, aw yashi'u, ya kawo muku ya shifu, kaga akwai bambancin ya sifu da ya shi'u. Ai ya sifu yana siffanta jikinta, Au ya shifu, ko kuma yana gwadin tsiraicin jikinta. Za ga yanzu za ka ga mace au huma ma ko haka tare, ko ma gaba ɗayansu bot in ji yan boko ko. Shehu Usman na magana cewa za ka ga wata tahi ta tuwahi wayanda tuwahin ba su da kauri, tuwahin ba su da kauri, ko kuma tuwahin suna da kauri amma suna siffanta jikinta ana gani. Ana samu haka ko ba a samu? Za ka ga yanzu mace, shi yasa manzo Allah ya ce sinfani min ahalin nar lam arahuma, ko mutane kala biyu ni ban gane su ba, lokacin manzo Allah babu su. Ɗaya daga cikin manzo Allah yake cewa sinfi na ɗaya ga yake cewa akwai mace da za ganin ta kasiyatin ariyatin ma'ilatin mumilat ru'usihinna ka azmilatul buth ko bukhtul ma'ila. Manzo Allah yake cewa zaka gane su mata sun karkarkatattu ne, sun karkace. Za ga sun karkace, to bayan su za ga kamar kansu wadda ka san tozon raƙumi. Ya tozon raƙumi yake? Ai za a karkatacce ne. To na ana siffanta shi da masu tush. Me tush? Attachment ko wasu ɗan ƙara gashi. Duk da shi kaga ƙarin gashi daban da wannan ma ko wanga za ka ga sun ƙoƙarin sun karkace shi. Shi yasa ake ta buga misali da tush, domin ƙarin gashi ami manzo Allah ya ce la'anallah wasilat wal mutawsilat, ko Allah ya la'ani wadda ta ƙara gashi da wadda aka ƙara ma, washimat wal mustawshimat. Mun fahimta? To wa'annan kenan mai ƙarin gashi. To wadda ta karkace ta karkace, manzo Allah ya ce bai taɓa ganin su ba. Za a ga ta yi sanya tuwahi, an ce mata kasiyatin amma ariyat, ga ta da tuwahi amma babu tuwahi, ga ta nan amma tsirara take. A gurin Allah za a lissafa ta a cikin wayanda tsirara suke yawo. Domin bayar Allah, yar uwa, ki iya gane cewa idan kina ganin tsiraici wai shine wayewa, to da ya kamata a ba lamba ɗaya? Akuya. Ya kamata a ba akuya lamba ɗaya cewa gwargwado ta fi kowa wayewa, domin wacce akuya ta za a haita sai a sa mata tuwahi. Amma ke da musulma wadda wannan tuwahin naki decent ki hito shi a matsayinki. Domin mu kalla mu gani, za mu ga ko karan kan munan, wallahi duk yarinyar da ke sa hijabi ƙato, wallahi duk ta sa gyale sai an kama kallonta. Kuma duk yarinyar da ke sanya tuwahinta za ka ga maza sun yi shauƙin ta saman wadda minana, saman wadda ba ita ba. To amma sai ka ga matan su kuma inda aka gwada musu daban, ana ga inda addini yayi amma inda sun kai daban. To kaga ya kamata mu yi ƙoƙari, sai mu yi ƙoƙari mu kiyaye, sai a cire na wannan sai a samu. Allah ta'ala ya datar da mu baki ɗaya. Sai mun kai dai ƙarshe sai mu ƙara bayani akan wannan in Allah ya so. Wa qad yakuna alaiha sawbun qasirun, da yawa zaka gani su da tuwahi wayanda ba manyan tuwahi ba, guntayen tuwahi, ila gairi zalika, zuwa makamantan wannan, mimma huwa ma'lumin, abin da yake sananne ne, min awaidihinna, daga al'adodinsu, ashani'a, wadda take mai muni. Suna da al'ada mai muni wadda suke yi, suna hita yadda sun ka gana ma, hita wadda ba ta shari'ar musulunci ba. Allah ta'ala ya datar da mu. Fi hadhihi azmina, a wannan zamani. To nan Shehu Usman ya to akan wannan gaba, abin da ya sani jawo karatun sosai mu haɗe domin yana da alaƙa da juna. Shehu Usman yana magana cewa akwai wani abu da mata ke yi wanda misali idan 'yan kasuwa masu sai da kayayyaki sun biyo, za ta hito cikin shigewa ko cikin ƙofar gida ta hito ta sai wannan abin. Da yawan wasu kuma za su iya hitowa su fito babu hijabi, babu sun lulluɓe jikinsu ba. Da yawa kuma ana samun matan idan sun ga suna tare da yawa sai su kama zantuttuka waɗanda wayannan zantuttukan suna iya jewa mutane zuwa ga minana, zuwa ga zina. To Shehu Usman ya ce wannan ɗabi'a haramun ce mata a gani su suna yi, haramun ce ka ga mata suna aikata wannan, haramun ne. To ya kamata mu yi ƙoƙari mu kiyaye yanayin mu yanzu ni muke aikatawa, wani irin abu matan muke yi yanzu ga irin an zo sayan kayayyaki. Malam Abu, akwai abin da za mu siffantawa da dai zamanin mu yanzu, irin wayan da masu kayan koli suna wuce ana sayan a dan kunne da aurewaro da sarƙa. To yin wa'annan duk haramun ne. Yanzu kayan me? Yanzu ina ganin masu sai da tonka,
Da tanka da kayan koli irin jakkanwa.
Masu sai da jakkan wa'annan kayan kolan ana samun su, amma abin ya rage. Wayanda nake yawan gani unguwanmu shine kaga mai sai da yaji ko masu sai da tonka, za ga sun zo suna sai da wannan, kaga mace mata sun hito suna saye. To wannan yana faruwa har yanzu.
Idan za ki sayi, wajibi ne mijinki ya sani. Mijinki ya san da za ki fito ki sayi wannan, ɗaya kenan.
Ana sayan irin su gito su sai a rake.
Eh.
Gwaiba.
Ana ma samun ke ko?
Ana sayan a rake, ana sayan
Wai ka ji ma ashe ni na annan kihin rijiya. Wai ashe akwai wanda suna ma fitowa su sai rake saman, in mai rake to tsayar da shi bakin garka su sai, ko gwaiba su sai, ko agwaluma. Idan ki sayi wannan ki fito ki magana da shi ba tare da mijinki ya ba ki dama ba, ke saba masa subhanahu wata'ala.
Ko su hito unguwa sun ka gane suna iya.
Ko ke hito unguwa ki tsaya ki yi magana da shi, mijinki ya baki dama? In mijinki bai baki dama ba, ke saba ma Allah. Wato matsalar da ya kam muna yi, muna ɗaukar al'adan mu ne sama ga mina na muhimmanci sama ga addinin mu. Ke hitowa, idan mijinki kice zan je unguwa, wace unguwa? Unguwa kaza, kuma gidan su wance. Duk lokacin da ki je unguwan nan gidan su wance, ki ƙara wani gida, to ke saba ma Allah subhanahu wataala in ba da umarnin shi ba. Kuma ma ƴan uwa mata, ku ƙoƙari ku ji tsoron Allah. Wannan tana faruwa sai ki ce to bari mu biya, in ni dawo in gaya ma baban wani. In kin manta, wannan zunubin yana na rubuce gare ki. Shi yasa ki al'adan makanki, sai dai a ce ke mata kwamar ce, ko a ce ai mijinki ya saye ki, ƙara ki yadda da ki zama mijinki ya saye ki ko ya yi miki sihiri sama ga ki je Allah subhanahu wataala ya ƙone ki. Saboda mata da yawa in an kai aure na kan ce ya Allah ka sa a ce ta yi ma sihiri, ya Allah ka sa a ce ka yi mata sihiri. Abin da yasa nake faɗin wannan shine da yawan al'adar mu idan kana ba matarka haƙƙinta za a ce ka yi mata sihiri, ta yi ma sihiri. Idan kana ba ta haƙƙinta da shari'a ce, sai a ce ai sihiri, ta yi mai sihiri. Idan kuma kai kuma kana tana yi ma abin da ya kamata, tana jin tsoron hushinka, tana yi ma abin da shari'a ta ce, sai a ce ai wallahi ya sihirce ta. Mu ba yadda za a yi a zauna lahiya, mutane ba su son su ga mata da miji a ji su cin mai. So wannan illa ce. Abin da ake buƙatar miji, ka yi ƙoƙari ta yi ma biyayya. In ta yi ma biyayya, kai kuma ka sauke abin da a saman kanka. Ina gaya muku cewa mata, mu dai a sanin mu, al'adan mutanen mu, namiji duk lokacin da kike mai biyayya, wallahi zai mutu wurin son ki, kuma komai yana iya miki. Haka ai zai ganin wani abu kawai ga ke dace da shi. Misali, kana iya ganin mutum ɗaya ya biyo ya je kasuwa, aboki ne Uzairu ko? Uzairu abin da yake sayarwa, ganin ɗaya da kai ya zo ya ce ma Uzairu takalmin nan sun yi min. Da ya ga takalmin nan sai ga ɗaya su yi kama da matatai, sai a ga ɗaya ya sayi wayannan takalmin. Da ya gane su kawai ganin ɗaya, a sun yi kama da matatai.
Haka haka na kasa ana gitta na ga wasu takalma nace waɗanga.
Allahu akbar. Ko yadda na magana ko? Aga Malam Abakar ya ce haka ta faru da shi, yanzu yana wucewa kasuwa ya gani sai ga sun dace na madan kuma ya sai. Za a ɗauke wurin nan. Kuma ma kakku aza yanzu kun ga ta faru cikin masallaci, kuma wallahi mata in sun kai haka ne. Sorry to say, yana daga cikin wanda ana ta faɗi ba, sorry, karatu ne ya faɗo kuma gaba ce, kuma ba wai don yana nan ba. Da yawa misali ita ma madan ɗin shi ta yi ta faɗi, ba ni take gaya mata ta tana gada tana faɗin cewa irin abin da yake mata, wallahi alhamdulillah. Alhamdulillah. To yana daga cikin kuma bar san abin da ke sa ta ƙara mai horin jini ba, domin tana faɗin mijin tana kyautata mata iya kyautatawa, ita kuma wata mace na nan na gana a to nike nan bari in ƙoƙari in shiga. Ai kun ji sillar da nace muku Mallam Abubakar bala'in mugun kahirin horin jini gare shi, yana daga cikin abin da ya jawo mai wannan. Kun fahimta? To in kana ƙoƙarin yi ma iyalinka sai kaga wallahi mata suna son ka, kuma suna kallowa, ko da budare na suna kallo. In ka sauke abin da a haƙƙinka, dole wata ran matarka ta yi magana. Ku kuma mata in kun kai wallahi za mu yi muku. Amma duk lokacin da aka ce miki wai miji ba dan goyo ba ne, da ke goya shi cizon ki zai yi. A to lokacin shi kuma namiji yana da wani abu. Namiji da Allah subhanahu wataala ya ce ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, wannan qawwimiyya da aka magana wallahi kullun yana son ta. Namiji yana son in ya ce ayi ayi, ke kare da shi. Ka ayi ki ce ba ranka ya daɗe ba ayi. Namiji ya miki ba daidai ba, ki bashi haƙuri. Mijinki ya saba miki, shi ya saba miki, ki ga yayi wuci shi ma, baban wane ka yi haƙuri, ki bashi haƙuri da baya. Wallahi in ya gano, sai in ɗan balla ja'u ki aura. Amma in ba ɗan balla ja'u ba ne, zai gano cewa tabbas ya miki ba daidai ba, sai ki ga ya baki haƙuri. Kuma mata ku gano, maza ba kowa adda capacity, ba kowa adda endurance na jin cewa yana iya ba mata ta haƙuri ba. Wani na da ɗayan wannan abin, mun fahimta? Yana da ɗan wannan. Abakar ku shigo, Mallam Hussein ku ba Yusuf. Eh, yana da wannan rashin daurewa ya ba mata ta haƙuri. Ga wata formula, mata, a duk lokacin da ke ga kun samu saɓani da mijinki, kawai ya zo ya siyo nama ko ya siyo miki wani abu, yana son ya gwada miki ya miki ba daidai ba a shirya. Amma sai ka ga wasu matan su ma kiwayen rijiya ne, A'a, idan ba zuwa ya ba ta haƙuri ba za ta yadda ba. Ki auna mijinki shi waye. Shi yasa wani malami ke cewa duk mata ko miji, aure an kai aure sati ɗaya ke kyawu kuma sati ɗaya ke lalacewa. Idan ka yi ƙarya wannan satin za ta gane ka wallahi. Amma wannan lokacin kai ƙoƙari ka dasa ta gane kai waye. To yanzu soyayya ce kaza da kaza, ga abin da kake so, ga abin da baka so. Sai kaga in Allah ya so, Allah zai sa zaman ku ya ɗaure shi kenan a ita tahiya. To wannan mata, in za ku yi ta ku yi tambaya, ku tambayi mazan ku. Kakki ce ki saba makanki wai in na ze zan gaya mai. To in kin manta fa, mala'iku sun rubuta, Raqib da Atid yana nan, wallahi sun rubuta. To akan haka ku saba makanki, kuna cikin tahiya, mu shiga gidan wance, wallahi ban tambaye baban wane ba. Kuna tuna wata kisa, wata sahabiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da manzon Allah ya ce ma Fatima, "What are you waiting for? Ya mi kike jira? Ga wata mata can aljanna." Wani gida mata wane wane wane. Sai Fatima ta ce, "To bari in je in gani ya za a yi." Fatima tana zuwa inin farko ta ce tana so a yi mata kitso, za a yi mata. Sai ta je, ban manta ba, da Imamu Hassan. Tana zuwa da Imamu Hassan za a yi mata kitso, ya biyo, sun zo tare, ta je tare da shi. Da wannan sai ta kallai, tana kallo gobe an ka ta ce to shikenan, za ta gaya ma mijinta ɗiyar wanda duk duniya ba taɓa haihuwar mutum irin shi ba, ɗiyarsa ta zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haga abin alfahari ne. In irin muna yanzu ɗiyar gwamna ta zo kitso, kina cewa, "Go and come back till I inform my husband, je ki dawo sai na gaya mijina." Ana yi zauna kawai, ko shi zanzana zai ji daɗi kawai. Sai dai ta ce shikenan, gobe za ta zo kitso. Sai ta zo da Husaini. Tana so ta ce, "To gaskiya ba wannan ki zo da shi ba. Jiya ko da ni gaya mai gida ba wannan ni gaya mishi ba. Ki haƙuri sai gobe ki koma, wannan da ki zo da shi ki zo da shi." Rai daidai, ta fara ɗauka formula kenan. Kawai ta je kuma tabbaro shi, gobe ta dawo. Tunda dai an gaya mata aljanna ta shi na ta kusan ta leka ta gani. In gunce muku kissa ƙarshen ta, tana kitson sai ta ji mijinta ya taho, ta aje ta sheka da gudu, ta kakkaɓe mai ƙura, ta yi mai ta anshi kaya. In kai muku ƙarshen kissar, daga ƙarshe ta yi mai nasiha, ta ce, "To wane, ka tabbatar da muna iya jimirin yunwa a nan duniya, amma ba za mu iya jimirin ta lahira ba. Duk abin da za ka kawo ma, ka tabbatar da ka kawo mana halat." Nan kadi Fatima ta ce tabbas wannan ba ƙaramin aiki ba ne, domin akwai aiki ɗan ƙarami wanda ƙarami ne a wurinka, amma a wurin wani wallahi babba ne. Yanzu ina muke yanzu? Makaranta makala, ko wanda malam ka tasowa da unguwarsu ya taso ya yi wannan kuma ya sa. Akwai wanda bari ba dai sai na kawo shi tunda babba ne, ban buƙata kawo wannan kisar. Inda dai baka tunanin abubuwan nan suna taya. Imam Ahlus Sunna kun yi ƙoƙari. Wani ya haɗu da ni, ba zan waɗi kowaye ba, ya haɗu da ni ya gaya min wani ya ce kaza kaza, yana son ya zo ya ganni kaza da irin dai makamantan su ce babu kes kawai. Da ka ni ai sauƙin bai da garan war kasan kuɗi. A kuɗi na da wahala gani. Duk inda kalla yanzu na sai ka same shi cikin masallacin ka. Yanzu roba hannu da Allah in ka ce ka biɗe ta ba ka samun ta. In ka ce dabino ba ka samu ne. Amma yanzu kuɗi nan sai an samu kuɗi cikin masallaci. Kaga bala'in sauƙin gani gare su, amma bala'in sauƙin nema gare su, kuma ga mugun sauƙin kashi. Ko ba haka yake ba? To Allah ta'ala ya ba mu su, ya cire mu na son su, mu yi ta kashin su, maƙiyan mu mu ƴan musu, ina ga masoyan mu. Kaga shi Imam Ahlus Sunna ba magana to wanda dai aka ce ga mahaddasanin ka can hasa da kai sai ka zo ka mai naira 50,000, in yana da mata ka haɗa mai da buhun gumi. Shi masoyin ka fa sai ka bashi wata da sai yayi kuka. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce ma na qasas sadaqatu min mal wa ma zada Allahu abdan bi afwan illa izza wa ma tawadaw ahadan illa rafa'ahu Allahu azza wa jalla. Hadisin ina so ne sosai, duk wanda muke karatu sai ya haddace hadisin ga. Sadaka ba ta rage dukiya, kullum muna mana wallahi ba ta rage dukiya, sai dai level ne na imanin ka shi ke kawowa. Iya imanin ka, iya jin tsoron Allah da za ka yi. Kuma manzo Allah ya gaya mana kullum mala'iku guda biyu yanzilan suna sabka ko mi ɗan ke cewa Allahumma ɗit manfikan halafa, duk wanda ke ba da kuɗi ne Allah ka linka mai. Shi kuma Allahumma ɗit manfikan talafa, duk wanda mamsikan talafa, wancan mumɗe wannan mumsikan talafa, wanda ka riƙe dukiya te Allah ka ƙaro mai talauci. Ka kenan basuwa kake. Akwai wani magabaci da aka ce ya karma kallahu miya sana'a kai ce ni in basuwa kawai ita sana'ata. Kun fahimci abin da aka nuni? Shi kullun ya basuwa shi a sana'ata. Aka ce ta yaya za a yi ka kasance sana'a ka kullun basuwa? Ya ce to shi imanin da aka gare ga Allah subhanahu wataala, duk sadda ya samu wani abu in ya ba da naira 10,000 to Allah zai bashi 100,000.
Zai ci gaba da using da 100,000 ne, 100,000 ne, shi sake ba da wasu 10,000, a ba shi 100,000. Kai in kai yi haka, in ba kai imani ne ba, wallahi ba ka samu. Kakka ce to bari mu gwada yadda wancan ya, a iya imanin ka ne. Ana amfani da imani ne kawai. Na malam?
Malam na liman.
Eh.
An ce ya gwada haka.
Kaga an ce Malam Bello na liman ya gwada wannan kuma.
Yana da kwandala.
Eh, yana da kwandala.
Wani ya zo ya bara.
Na'am, wani ya bara, ya bashi wannan kwandalar.
Ita kenan.
Ita kenan.
Bakin zakka da lazimi.
Eh.
A can sai ga wani Alhaji ya aiko mai kwandala takwas.
Allahu akbar, sai ga an kawo mai takwas.
Sai ya ce, ya lisa haka takwas ne, sai ya ce bai so a mai san mai.
Na'am, mukalla sai Elisa sai ya ce bai so a mai san mai.
Sai shi Alhaji ya ce don ya ji tsoro.
Eh.
Ya taho, sai ya taho da kai ne.
Na'am.
Ya ce mai.
Sai alhajin ya ce ya an kai, shi ya ce ba zai karɓa ba. Sai alhajin ya ce mi yasa? Saboda ya ji tsoro ya mai san mai kuɗin. Na'am.
Sai ya ce mai ban son in tauye ladata don Allah ba haka ya ce
Ban son in tauye ladata don imanin da na yi da Allah, ba haka 10 zan ba su, na ba da guda za a ban 10.
10 zai ba.
Na'am.
Don haka 10 ɗin nan na.
Na'am.
Don haka shi yasa ya ce ban son.
Allah ya ce 10 nan shi yasa ya ce bai so.
Sai ya ce to wallahi shi 10 ya ba su a kawo wannan.
Allahu akbar, 10 ya basuwa, wancan ya riƙe kwara biyu. Kun gane? Zan sake wayanda kila za su ji malam na magana bai na liman ko? Eh, na liman ya je, Shehu na liman ya je ya ba da kwandala ɗaya, ya zo yana lazimin shi kawai sai aka kawo mai takwas. Ce na mai san ma Alhaji takwas nan bai da buƙata. Sai Alhaji ya ji tsoro ya taso ya ce yaya an kai baka ansa bai? Ce ya ban sun in tawaye lada ta ne, 10 Allah ya min alƙawari in ya ba da guda 10 zai basuwa. To shi yasa kawai ni ga ka riƙe can kawai zan jira har a kawo yancan. To ana yin haka me ya faru? Sai Alhaji ya ce wallahi 10 ya basuwa, wannan shi ya riƙe guda biyu. Kun gane don me? Iya imani ne. Yau waga gaba ce za mu sake kawo wani cewa.
Shi ya ce lokacin da yana kwafa.
Na'am, ya ce sunan shi ma Abdul Jamal ko?
Mai Jamal.
Jamal ya ce yana kwafa, kurma ne, kurma ne lokacin da yana kwafa shi ma haka ta faru da shi.
An ka wurin contributing na graduation.
Bai da kuɗi, an zo wurin contributing na sayan a ba da Qur'ani.
Abinci ɗaya gare.
Kuɗin cin abinci kawai yake da shi wanda zai cin abinci.
Amma sai trying ya taimaka mu wa'annan.
Sai ya ƙoƙari ya taimaki wa'annan ya ba su.
To bayan a jima kaɗan.
In ci gaba ɗaya kai.
Sai wani kawai ya taho ya taimako mai cikin account ɗina, ya zo mai wasu kuɗi.
Allahu akbar. Kuna ji, kawai sai wani ya turo mai account, bai tsammani sai ya turo mai.
Ya turo mai taimako.
Sai ya turo mai taimako.
Saboda imanin da ya na wannan taimakon Allah zai bashi.
Muna ji ko? Dan na san yanzu abin da ya sa ban sake maimaita ba, malam na yi ana ji. Saboda imanin da ya ba su sai Allah ya mai. Yau ita za mu ta kawo har magabata. Ta faru da, kayan mu koma zuwa ga magabata, ta faru da waye? Ta faru da Prof Mansur Sokoto. Muna karatu ya gaya mana haka, ya ce wallahi ya dawo, ina ga Kaduna ne, ina ga ya shigo mota ko ya daga Kaduna ya shigo mota nan yana tawowa, kawai wani ya tuya aza mai kes, kuma wannan kes din babban kes na naira 5,000, kuma wallahi 5,000 kawai gare. Wannan da ya ɗauko kes ɗin 5,000 ne ya cire 5,000 ya bashi. Yana dawowa Sokoto an ka bashi kyautar naira miliyan 5. Kuma ana magana yanzu sama ga shekara 10 yake magana. An ka bashi naira miliyan 5.
Akwai satin da ya gabata ta na ba wani.
Abubakar, Mallam Abubakar ta faru, yau shi za mu yi, ta faru da Mallam Abubakar shi ma haka.
Naira 50 ta ga ba wani.
Yana da 50 yabba wani.
Sai an ka ban 1,500.
An ka bashi 1,500. Hashim Abu Zainab ta faru da shi nan bakin Ali Jodi. Mahaifiyata ina hitowa sai ta ce kawai ina biyowa ɗai ya aka yi wani ina kaza, ina ga ko naira 50 ta ce zani ce ina an wuce naira 50. Wallahi abin da nake da su naira 200 su ɗai na rage min, kuma kasuwa ne nake so in ta yi. Zan cimma Abdul nan in amshi kuɗi wuri ne. Zan amsa POS in amsa kawai hawo mashin ina ta shi kenan. Ni ba ta 200 nan ta zuwa ga min addu'a, ta yi min addu'a sai na wuce. Da bakin gida zuwa titi, ina kai titi wani zabgo min naira 20,000. Na rantsi da Allah, ina bakin titi nan tsoron Allah kan min. Wannan ta yi ta faruwa kuma na taɓa gara muku, ba wai so ɗaya ba so biyu ba. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, in ka bai da tsoron Allah wallahi sai Allah ya baka. Ni ban mahaufi, ni ku te ku bincika ku jiya, wallahi ni ban jin tsoro, wallahi ban tsoro. Shi yasa da yawa akwai wanda sun yi ta zargi na, in akwai su ka basuwa, in kana da sika sai Allah ya baka, wallahi sai Allah ya baka. Ka yadda da Allah kawai, wallahi sai ya baka. To abin da ka damu mu shine talauci, muka jin tsoro. Allah ya ma alƙawali, Allah ya alƙawali ya baka. A'a, wancan mai isa muku shi na ne jawo muku wannan bawan Allah Ya ce sana'a ta kawai shi basuwa. Eh, na isa muku cewa duk ya basuwa sai Allah ya bashi. To ka yadda da imani, kuma duk wanda ka son ya ce Hashimu makareci ne, ka gwada yau ka yi, amma don Allah ka gwada ka gani. Na Malam Imrana, ta faru da Malam Imrana. Na
Ina shago, wani ƙani na kira ni.
Wani kanin ka ya kira ka, na'am.
Sai ya ce min Allah shi ne wani yana so takalma.
Na'am.
Sai ya ce min ba ya zo kawai ya ce min na shago. Sai ya zo tare shago, sai ya ce ashe ya ma shago, ya ce ai ya san da shago.
Na'am, ya ce ya san shagon ka, kanin ka ne ya ce yana son takalmi, ya san shagon ka, ya ce ma.
Sai ya ce min Allah takalmi ya so, ya ce ba, sai ya zo ya dibi wanda yake so.
Ya dubi takalman da yake so.
Kuɗin da yake so, kuɗin da ya zo da su ba su kai kuɗin takalmin da yake so.
Kuɗin da ya zo da su ba su kai kuɗin takalmin shi ba.
Sai takalmin ya kama 9,500, shi kuma yana da 8,000.
9,500, shi kuma yana 8,000.
Ya ce bai da transfer ba.
Na.
Bai ba su a abin da ya ji gida ya tura, ya ce gaba ɗaya bai da account.
Bai da account, ya subhanallah.
Ba da kawo
8,000 za ka tun waye mai 15 ka basuwa.
Ya ba su sai tun waye ba su miƙa masa, sai ya ce ya kuɗi ƙwarai ya wuce.
Na'am.
Ya wuce, ko da ni miƙa musu ya ce ni kuma 1,500 a cikin aljihuna.
Na'am.
Na ina miƙa musu ya wuce. Ba ya wuce awa 2 ba.
Na'am.
Wani ya kira ne ya ce min Allah yana buƙatar kaya.
Na'am.
Na gama tura mai kayayyaki ne ya ce to shi ne, sai turo min kuɗin.
Na'am.
Ya turo min kuɗin, sai ya turo min 2,500, ya ce Allah ga sunan, ya hankuri in hawo mashin in kai mai.
Kalla yanzu bayan cinikin da za a yi, an ba shi 25 ya hau mashin. Tunda dai ba tureta na daina ba, an ba shi 25 yanzu nan instantly Allah ya mai. Sannan misali gari bari zai samu jinan wannan ya anka ce na san da yawa wallahi kowa zai ta buga misalin nan, amma ka yadda duk za ka yi kai don Allah. Wallahi in ka yi ikhlasi malam, yana daga cikin gabar da jinan bayan Allah mu tashi, yana daga cikin abin da muke fama da shi matsalar ikhlasi. Duk abin da za ka yi kai don Allah, na rantsi da Allah sai Allah ya mamahita. Amma da yawa kun sabi na kira mu tsoron talauci. Yanzu mu koma malaman mu na zaure, ba ka kanka bai bugawa, ka to ka ga malami ga yanan kamar rasa kawai menene ya karantar da mutane ai me ba, amma an zo an bana da sati ba a ba da ko sisi, amma ka cin mai cikin natsuwa, cikin ruhin asiri, abokai ne sun tsuwa bai tsuwa ba. Ikhlasi ne kawai. In ka yadda da Allah, wallahi tallahi Allah zai mamaita. Misali gashi nan alhamdulillah, kuma yadda muke misali mu ma abin da mun ka ɗauka karatun zauren mun kai karatu kuma shi muka yi har yanzu, to kuma da shi muka alfahari. Muna da sana'ar da muke yi, mutum ma'aikacin gwamnati ne kuma yana da harkar da yake buga buga, yana da sana'a tai. To kuma sai mu ƙara gode ma Allah, banda wani abu wanda za a ce sana'a da za a kira ta sana'a, wallahi banda sana'ar da nake alfahari da ita irin harkar karantarwa. Ni dai ɗalibi nake jariri, billahi alladhi la ilaha illa huwa. Su Malam Abubakar su ne an malamai, ni dan jariri nake wallahi. Allah ya sani ina haɗin ta zuciyata, amma ba abin da nake da passion, nake da ra'ayi irin a zauna abin da na sani mu karantar da yan uwanmu. To ya kamata mu yi ƙoƙari da Allah, duk abin da za mu yi mu yi ikhlasi. Shi ka damu mu in an ce a basuwa don Allah, kakka yi tunanin talauci. Jinan waya ko wanda sun ka kai sabon manzon Allah, akwai wanda sun kai su, babu wanda sun kai su, ya suke basuwa? Akwai wanda ake ce maraji raji, yanzu haka banki shi asalin wanda ya fara kamar asasa Islamic Bank. Abin da ke faruwa shine da na yake cikin Makka talaka ne, ana na ana na ana yan buga buga dai da makamantansu, yan buga bugar da ake yi, sai mi ke faruwa? Ya dan kama tara ruwa, yana dan ɗaukar ruwa. Farko abin da ya kai, in mutane suka zo Makka, wannan raji da in mutane suka zo Makka zai fara dan nunnuna musu wuri ne, ya dawo da su, ya kai su nan, ya ɗauke su ya gwada musu nan, ya ɗauke su ya gwada musu nan, suna samun abin da suke samu mahajjata in sun ka taho. Ana nan ana nan sai gashi ya dan samu wani abu, sai fara kawai dan canji. In mutane suka zo sai kama musu canji. A daga nan canji canji, sai ga wannan sana'ar canjin ta zama ita a kasuwanci nashi. Malam sai ga ya ba da kyauta, kyautar da aka ɗai sai wani lokaci ɗaya zauna ya tara ɗaya ne gaba ɗaya, ya ce yana so ‘ya'ya ne kowa ya huɗu abin da ya buƙata, kowa ya huɗu kai kamfani kaza, kai wuri kaza, kai ga kowa ya huɗu kuɗin da yake so. Kuma ya ce ma ‘ya'ya ne yana son ya zama ya yi sadaka da duk abin da yake da shi. ‘Ya'ya ne kuma sun ka yarda, ba irin mu ba ne, ‘ya'ya ne sun ka yarda da duk abin da yake, sun yarda ya sadaka da shi, amma kowa ya huɗu abin da ya kaso. Wanda ya ce ina son kamfani kaza, mota kaza, gida kaza, ina son jari na biliyan kaza. Kowa sai da ya kwaɗi, ƙarshen ta kuɗin nan ba su ci 25% ba. Kowa sai da ya kwaɗi, kowa ya ƙara abin da yake so, kowa ya kwaɗi abin da yake so, ba su wuce 25% ba. Daga ƙarshe sai ya zauna kawai ce gaba ɗaya duk dukiya ta ya ba Allah subhanahu wata'ala. Yanzu yana son ya zauna bai da ko sisi. Ƴaƴa ne wanda ka iya bashi ya bashi, komi ya bashi ya bashi shi waƙafi. Abinda aka ce tun faron musulunci har yanzu babu wanda ya taɓa kyautar da ya yi duk duniya har yanzu.
Sai dai wani da ya ce sahabbai, su sahabbai ka san ba a magana su, domin min manzo Allah yake ce musu wanda ya ciyar da manzo Allah ya ce la tasabbu sahabi falawla anna ahadukum anfaqa mislu uhudun zaban ma balaga muddu ahadihim wala nasifan. Ai ahaduhum, ɗayan su, manzo Allah ya ce kada ku sagi sahabbaina, domin da a ce ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin dukin Uhudu na zinari, wanda babu wannan kuɗin, da zai ciyar da su bai kai kwanon sahabin da ya bai kwano ɗaya, mudu ɗaya ko rabin mudu. Idan sahabi ya ba da rabin mudu, kai duk abin da ka bai ba kai shi ba. To kaga ba a magana su. Amma a yi adadin kuɗi tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi har zamanin yanzu babu wanda ya ba da tsaba kuɗi irin tashi. To ka gani, ku gano ce wani na to ai sahabaya, ku gano ai Allah yakan yi mana wani azi ne don ya gwada mana. Don wani na iya cewa babu wanda ka iya ba da tiriliyon guda saboda Allah. Wani bai faɗin haka, wallahi da ka faɗi haka ka kira ruwa. Kai a matsayinka yadda imanin ka bai kai wani wani ba, kure na ka siffanta ta kai jam'i gaba ɗaya. Kure na ayi jam'i da kaji mutum ya ce duk duniya, in kana bi dan mahaukaci jawo shi, za ka ya ce duk duniya ba a haka. To ka gano shine kawai imani ne na abi kai ba. To bayan Allah duk abin da za mu yi mu gano akwai mazaje, akwai rijalullah, akwai mazaje na Allah, akwai ansaru Rahman, akwai mataimaka na Allah subhanahu wataala, wanda da ba za ka zama iri ne ba. Yanzu last week duk da yake mun fara daga wancan sati mun kai, kuma za mu ƙara asusuna nan mun buɗa na marayu. Zan iya faɗi ina ga abin da muka samu, mun samu ₦3,000, kuma abin da muka ce muna buƙatar 50,000. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, ba sai mun zo wurin kowa ba, muna iyawa. Mu saba ma kanmu a matsayin mu na musulmi, duk abin da za mu yi mu fara da kanmu kawai. Mu fara mu ji muna iyawa da kanmu. In mun ka ji muna iyawa da kanmu, wallahi insha Allah za mu ga Allah ya taimaka mana. Amma da yawa musuluncin mun zo mun rataya shi Alhaji wane, Alhaji wane sai yayi. Ka iya gano duk sanda ka tsaya jiran sai Alhaji wane sai yayi, wallahi baka ja ma kanka matsala ne kawai. Addini na Alhaji wane ɗaya ne, wai Alhaji wane ɗaya ke son shiga aljanna. Sai mu dawo in masallaci za a gyara, sai dai mu jira Alhaji wane, Alhaji wane ya to ya gyara. Ya kamata duk aljanna muka buƙata, aljanna muke buƙata, kowa ya je wana shi. Kai ₦100 gare ka basuwa, kana da ₦1,000 basuwa. Kana tunanin manzan Allah sallallahu alaihi me yake cewa mai taimakon maraye ni da shi aljanna haka muke. Amma ana magana a zo a basuwa saboda Allah, kuma muna nokewa. Kana iya sayan data, data nawa kake sai ga wata? Kana iya sayan hula, hulan nawa kake sai? Kana iya sayan takal. Akalla mu auna kuɗin data ka kawai. Duk abin da za mu yi shi don Allah. Wannan gaba ce ta karatu ta taho, in ban da wani abu za mu yi shi ba. Duk abin da za mu yi kai ka tabbatar da kai don Allah. Allah ya san duk an kai wannan, babu wani specific wanda ya ce ya yadda. Za mu yi magana gaba ta shigo. Akwai wanda ya ce zai yi don Allah, zai yi ba da, akwai abin da zai ba su a sati, muka zo muka yi sanarwa, amma daga ƙarshen ta ya kasa, ya kasa. Nan muka zo muka yi magana don mi? Domin ya ce zai iya yi, kuma mu haɗu ya ce zai iya yi, domin mutane su ji ka a ga kaza ne, shi ma ya jiya domin mu sauke. To ya kasa, ba mu taɓa magana ba, ya kasa, amma mun ka je muna iya yi. Da yawa wani lokaci mu makarantar ne da mu da wa'annan 'yan makarantar muka tuwa mu yi abin da za mu yi. Duk sati abin da aka gani a zaɗan yi bai wuce wuri ba, a je a yi. Duk wayan da kuka gani da masu aikin da malam, wallahi duk harka Allah ce ake yi. In ka ba da naka naira, ka san yanzu abin da ake gani, wallahi karatun ku fiye da yadda inda ba ku tunani. Mutane su ce ma wane na ga kaza, kai na gani kaza, kai na gani kaza. Idan aka haɗu wata magana ta wawa na tasiri, to wa za a baka lada kai da ka ba da gudunmuwa. To daga yanzu malam duk abin da za mu yi mu tashi mu yi don Allah kawai. Mu karan kanmu wallahi muna iyawa. Babu wutun waye mu jira sai Alhaji wane, sai wane ya tawo, Alhaji wane kayan ya shigo da gudu, kai ma ka sa naka ka basuwa. To wannan kamar yadda ni ce da Allah, asusu na mallan na masalla na wa'annan marayin, tun Allah mu yi ƙoƙari. In baka iya basuwa, ka san kana da wani mai gida wanda yana ɗauka ya basuwa, babu problem. Muna buƙatar kawai abin da muke buƙata, muna buƙatar katako ko karanto min su Malam Bakar. In ma wani kawai zai zano mana su, bismillah.
Allah ki buge su da haka nan tun da an rubuta kuɗin.
Eh, kawai wannan in ai ada tocin da ka batta haka nan kawai, da kila wani na ya ce mana ya ɗauki kaza ko ya ɗauki kaza, amma adadin da aka faɗi in haka ne an ka samu, don Allah mu yi ƙoƙari, ba sai mun tai zuwa bara ba. Ni na fi yadda da billahi lazi waɗanda muka karatu da su. Ban so in zo wurin ka kai mai kuɗi ka zo ka min wani abu. Imamul Jurjani ya minana ya ba ya ce aran nasu man danahum hana indahum. Na ga wasu mutane duk wanda ya kusa gare su suna rena shi, suna wulaƙanta shi. Ƙarya ce, ƙarya ce. Da yawa zaka ga in ka zo akwai masu kuɗi, wallahi mutanen kirki suna da yawa, kuma akwai masu kuɗi mutanen kirki za su yi ba su masu a sani, amma wasu da yawa da ka raɓe su Ƙarya ɗaya zai masu ya ma alƙawari ƙarya ya kai. Shi yasa dawa in za ka yinta ba a yinta sai da dawa. Ka tashi zuwa biɗa kuɗi kawai, ka biɗi kuɗinka. In Allah ya sa wani ya shigo ya basuwa, walillahi alhamdu. In ma bai basuwa kuma ta rage gare shi. Ila mun fahimta. Na'am, kuna da magana?
Akwai kai su makaranta da sauransu duk su.
Na fahimta, la ba su insha Allah. Allah ta'ala ya shige mana gaba. Wannan bayan Allah ya kamata don Allah marayun da muka magana mu yi ƙoƙari abin da za mu yi. In kana da abin da za ka bai jimilla ƙwarai, ko kana da wanda zai iya basuwa, in ma 100,000 za ka basuwa, za mu bashe su, ba mu buƙata ko naira wallahi. Alhamdulillah, kana kallon Imamu Ahlus Sunna, ka san alhamdulillah ko mu dai da ɗaliban su. To don Allah in abin da za mu yi mu basuwa saboda Allah kawai, mu yi don Allah, addinin mu saba muna ƙanana muna iya wa kanmu. To wannan gwargwadon imaninka, kuma in kana son ka gwada ka gani, ka yi ikhlasi, ka ce za ka yi, in ka yi abin ga don Allah, Allah shi ma kaza. Ina rance ma da Allah, in dai don shi ka yi, wallahi bayan Allah sai mun ga abin da ba mu tunani. To abin da ya sa problems mu ba mu yarda da Allah ba ne. Wallahi da yawan mu ba mu yarda da Allah ba. Mallam ma wai ƙarya nake? Saboda manzo Allah ya ce in mun ka ba da ɗaya zai ba mu 10, in mun ka ba da ɗaya zai ba mu 10. Amma mun tsaya muna walan keluwa, mun tsaya muna walan keluwa. Akwai abubuwa bayan wannan, insha Allah za mu ƙoƙarin mu ɗalibai daga yanzu kan irin wannan za mu yi ƙoƙari ta mu gidauniya mu yi abin mu. Duk abin da ya taso mu za mu ƙoƙarin mu yi abin mu kawai, ba sai mun tsaya muna wani wai muna buƙatar kaza, muna buƙatar kaza. Al'ada mu ba mu saba wannan ba kawai. Muna roƙon Allah ya shige muna gaba. Allah in akwai tambaya ɗaya ko biyu sai mu abun nan insha Allah. Na'am, Abu Qadir Jiyali. Ta masu na ji daɗin tambaya ga tana daga cikin gabar da nace da zuba ku tuna min ba. Lajnatu da'ima an yi musu fatawa akan wannan. Sheikh Usaimin an yi mai fatawa, Albani an yi mai fatawa, Bin Baz an yi mai fatawa. Me yasa muka kawo wayan ga fatawoyin su? Sheikh Usmanu bin Fodi ta gama da wallahu bi rahmati ya ce ku tambaye fiqihu malaman zamanin ku, saboda wasu abubuwa suna canjawa, ana samun sababbin abubuwa. Wai menene hukuncin mata budare masu ɗaukar talla suna tahiya? Ya halatta budurwa ya mace ta je ta yi kasuwanci, ya halatta. Ya halatta mace ta je kasuwa ta yi siyayya, ta sai ko ta sayar, ya halatta. Amma kamar yadda aka kawo da sharaɗin tana da tuwahi, ta suturci jikinta ana kallo. Amma kai can ka zaka ga 'ya'ya mata masu taya talla, ka ga ta riƙa kaza, wata zaka ganin ana ganin hijabinta, rigarta, kana ganin rigarta. Wannan kwata-kwata haramun ne. Su yi ta kasuwa ne ko ta zauna, ita ma wanda ke zama bakin ƙofar gidansu tana kasuwanci, to ta tabbatar da tana da hijabi ta ruhe. Mun ji cewa ya halatta ko ya halatta mace ta yi kasuwanci, ya halatta ta je shago ta sayi abin da za ta sayi, amma da sharaɗin babu hila. Kar ta zo to wane babu da Allah nawa, da Allah ai mana sauƙi, tana wani, to wannan haramun ne, domin shi zai sa kila zo a yi me har wani ɓanna ma ta shigo baya. Mun riga mun san akwai kasuwa kafin ma a yi gobara, akwai inda baka iya gane swahiya ta waye, baka iya gane yamma ta yi. Ban waɗin ko wuraren ina ne, amma kun sani baka iya gane ko wani lokaci ne. Domin mi? Domin wannan lokacin ko wani lokaci guda yake. Mata za su zo, in ma abin da za su sai suna iya saye, akwai ɗakin da za su iya shiga, duk dai ɓannar da ake yi. To bayan dai gobarar dai abubuwa sun ka biyo baya. To wannan ya halatta. Cewa ya halatta ba shi zai sa mu saki 'ya'yanmu ba. Tsakani da Allah kuma wasu 'ya'ya mata da 'ya'ya maza akwai sakaci. Bai yiwa kai namiji za ka yi ta wurin neman abinci, wai 'yakka ka bar 'yakka ta zo ya talla, azamar tallan ₦500, ɗari, shin nawa an ka ci riba, nawa an ka samu, mi an ka aji? Wato muna jawo ma kanmu kaskanci wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai kaskanta mu ba. Kana da 'ya ka zauna, ta zauna gidanku. Alhamdulillah, akwai sunan da aka wa gidanmu ko ana cewa gidan yawa ko almajirai haka suka ce, ko a ce gidan 'yan hijabi. To duk wanda ka ce mu koma gidan yawa din, babu ɗaya guda cikin gidanmu wanda ka gani tana talla, ko wanda zaka ganin ta hito waje tana talla. Shi mu ce aka yi duk kuɗi gare mu, kuɗi gare mu ba haka ba ne kawai. Ka yadda da wannan, Allah ya baka ya mace, ka aje ta, ka ciyar da ita. Wai haka ɗaya haka tunanin manzon Allah cewa duk wanda ya kula da yarinya biyu ko uku har suka biyu ko uku sun kai aure, sanadiyar su za su zama mai shamaki na shiga wuta. Wai haka ɗaya haka tunanin don a matsayin ta mace ne? A'a, manzon Allah ya riga ya san menene zai bi na biyo na tarbiyya. To wa'annan ya halatta su yi, amma mu jiya duk yare da za tana talla ta je tana ta ɗumi da maza ta zauna, haramun ne. Sannan ina ku mata wanda ke suna da sana'ar da suke bakin gidansu, amma sai ka ga wai mace tana da sana'ar da take, amma maza sun zo sun zagaye ta. Na ɗaya wannan ke karan kanki kaskanci na gare ki. Idan ni na zo ina son ki aure, ni kama ganin namiji, Ko da baki da alaka da shi, in mu ta gaida Aisha zan wuce ta ne kawai. Kuma zan yi tunanin ke ba macen ƙwarai kike ba. Kuma da yawa matan da kuke ganin suna ma hita talla, wata na talla bakin gidansu, wallahi tallahi mutanen kirki ne. To amma matsalar ke to ke sa wani saurayi yana nan. Kuma daga nan iyaye mata, wata ran matsalar ga taku ce, zaka ga yarinya ita ma ta je tana kasuwancin da sai ka ji uwar ta ce wallahi bashi ya mata yawa, domin tallan ma da yarinya ke yi bashi ya mata yawa. To mi zai sa sai ta yi? Wai ba mu yadda da Allah subhanahu wataala ba ne? Ƴaƴan da ya ba mu, wai ba mu yadda da zai azurta mu ba ne? Dole sai an azama talla. Namiji ya je wurin biɗa kuɗi, wai ƴakki mace dole sai ta yi. Wallahi shi yasa talaucin bai rabuwa da mu. Ƴakki menene tallan mi za ta samu? Ta je ta zauna tana talla kila kwai da kwai, ko ta zauna tana a masa bakin garka, ko ta zauna tana awara, ko ta zo tana kaza. Akwai wanda babu makawa, wallahi ko kai ne aka ba fatawa sai ka ce su je su yi. Amma da yawa ƙarya ce, talaucin muna ke azama kanmu shi, babu abin da a cike wallahi. Na'am.
Amma sai shi su sun 10,000 nan ita gani.
Kaga wani mallam na magana cewa wani zai sai kwai da kwai na 100 ya yadda kuɗi sun kai 10,000 don ta gani. Kaga mi zai biyo ba ɓanna? Ai biɗa kuɗin na ya jawo ta. Kuma da yawa za ka ga matanmu daga ware harkar tallan nan sai su lalace kawai. Da ta hara saba kuɗi sai ka ga ba ta zama aure. Dan tana son ta fara zama business woman. Wani ya sai abin naira 200 ya ba ta canjin naira 1000. Target gare kai namiji haka ɗai zai baki naira 1000 sama iska? Yana iya ta baki bai. Ai akasari mazajenmu Yahudawa ne, samarinmu Yahudawa ne. Mi ba Yahude ke yi? He has a target. Yana iya kama baki kuɗi wallahi har shekara 1, shekara 2. Target gare wallahi. Zai yi disvirgin ɗinki direct or indirect wallahi. To ya kamata mu yi ƙoƙari wannan harkar talla don Allah mata mu bari. Wadda babu makawa sai ke yi wannan jarabawa, Allah ya aza miki jarabawa, ki je zuwa jarabawa da Allah ya baki. Amma kana da ƙane, akwai gujigwajiyos ga munan maza da yawan su, Allah ya sawwaka. Kaga wasu maza, zan dawo kanku nan, zaka ga an kawo ruwa, za mu koma nan wurin ɗiban ruwa, kaga namiji ƙato wai ƙauna ce ta zo tana ɗiban ruwa, yana gida kwance. Tun Allah wannan ba kaskanci ba ne? Kaga uba yana eight, uba ka je ka ɗobo ruwa, kai an ka azama ɗaya ka an ka azama, ka je ka ɗauko jalka ka ɗobo ruwa, ƴarka ta je ta zauna gidansu. Wata ta haɗu da ni ina ba da ruwa, da gangan nake basuwa. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wallahi in kullun za a sayan ruwa, in kullun zan sai abina, in kullun aka sayan ruwa, Allah ya hore min abin da zan sayan su. Amma da yawa za a kawo wanwan a cika koban nan da na aika za a zuba su, amma da gangan nika amsa wannan tuwon in tsaya in zuba mu mutane saboda akwai target. Da yawa za ka ga wasu saboda son kai za su zo karan kansu ɗaya za su zuba masu ƙyale 'ya'ya. Wasu mata ina gani suna mallam Hashimu ne, ni kamar ban ji ta ba, ni ce wanga Hashimu dai ne, tana ɗumi ina ba da ruwan nan kawai, ni kamar duk duniya ban ji su ba. To ni babbari kannan mu suna zuwa ɗiban ruwa, wai mu mun dawo muna ka ga gaddama, yaro ya to yana gaddama, wai ƙauna ta ka ɗiban ruwa, abin kunya ne wallahi. Yana wurin ƙwallo tun da saye bai iya ɗiban ruwa, kuma don yana katon banza, wai in ya dawo kuma ruwan nan zai ce ya ɗiba. In ta ce a'a uwa, saboda sun koma wasu hankuna, mazajen kingin uwaye sun koma aladdai. Ku haƙuri in kalmar ta yi nauyi, na rantsi da Allah kai alade ne. Mahaifi kana da ɗiya budurwa, kana iya ka ɗibi ruwa, shin wacce ma dole sai ta ɗiba ruwa? Kai an ka azama kai ba matarka ba. In ma kana ganin baka iya a zo ga kai ka ɗauko, sai an kai yaya. Mu muka azama kanmu girman kai, matsayin da Allah bai kai mu mun azama kanmu shi. To samari daga yau in ƙauna kana ɗiban ruwa, ka ta ɗiban ruwa. Struggle wallahi abin alfahari na a gane ka ka tattalo ruwa ka jiki. Wa isa ya saka mahaifiyarka. Amma ka ga namiji ya ki ɗiban ma uwa ta ruwa, in yayi aure ya ɗiban ma madar kuma dole. Amma ga wanda za ka ɗiban mata mulmula ma addu'a, ta yi ma addu'a albarka, ya za a yi muna sa su cikin damuwa? Da yawa matan su ke musu biyayya, shi yasa suka tura mata. Dodo Allah mun tsawaita, don girman Allah daga yanzu mu ga canji. Samari ga mu nan kuma suna jin mu bayan masallaci da su aka karatu, suna nan suna jin mu. Tawaye kana ji da kai da abokanka, a yi ƙoƙari a faɗa ma sauran 'yan uwa, duk wanda an kasan yana da ƙauna, ka a bari ƙauna ta kama ɗiban ruwa. Dan Allah mu je mu taimaka ɗobo ruwan nan. Wallahi ba abin alfahari ba ne ka ɗauko mi sunanta galam lita wannan 50 liters duk ta jiƙe ka, a gane ka ta jiƙe ka, shi alfahari. Katon banza, ka tashi ka ka ɗauki ƙwallo da guntun wando ka yi haramun da takalminka da guntun wando, baka ji kunya ba, sai a ga ka ɗauko ma mahaifiyarka ruwa. Ai aljununu fununu. Kai ya kamata ka yi alfahari mahaifiyarka ta saka aiki. Wani jira ina mom mom si na rantsi da Allah sai Allah ya samu albarka. Amma mun to mun ɗauki abin is granted. Uwayenmu suna wahala da mu.
Mahaifinmu ya wahala da mutum yana yara, kuma ya girma ya wahala da mu, abin kunya ne. Don Allah mu ga canji, don Allah mu ga canji. Duk wanda ya san yana da ƙauna, daga yau ke ce, as from today, no more fetching water, no more fetching water. Babu ɗiban ruwa, babu ɗiban ruwa daga yau. A gane ka kawai, ka ga mahaifiyarka addu'ar da za ta yi ma, kuma na rantse da Allah sai ka samu albarka. Kuma ka san in kai yaka, wallahi insha Allah in ka biɗi budurwa ba a yi ma snatching. In dai kana son ka a yi ma snatching, to ka faranta ma mahaifiyarka rai. Ƙarya ce ka biɗi budurwa a yi ma snatching, ƙarya ce wallahi. Ko baka nan mutum bai iyawa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ya cika hannu mu da arziki, ya cire mana son su. Allah ka san buƙatar kowa, ka biya mana buƙatocin mana alhairi. Yadda ka haɗa mu masallacin nan, Allah ka haɗa mu aljanna. Duk wanda an masallacin nan, Allah ya gwada mai ya je aikin hajji ya Allah. Wanda annan uwaye ne suna raye, Allah ya gwada mai ya kai su aikin hajji. Ya Ubangiji, duk wanda annan ka san buƙatar muka biya mu kowa, da wanda cikin masallaci da wajen masallaci, da masu sauraron mu da masu bin mu ta kafafen sadarwa. Ya Ubangiji Allah, ka biya mu kowa buƙata ta alhairi. Ka san bukatocin da muke da su, Allah kai ka biya, Allah ka biya muna. Allah, yadda ka haɗa mu haka, Allah ka haɗa mu aljanna. Allah ka cika hannayen mu da arziki, ya cire mana son su. Allah, ana mana kuri da wayoyi Allah, wannan iPhone baka komi da ita Allah, kuɗin ga baka komi da su, Allah ka ba mu musaye, Allah ka ba mu musaye ya Allah. Motoci ana mana kuri da su, Allah kai adda dukiyar gaba ka komi da ita, Allah ka ba mu musaye katan motoci ya Allah. Allah ka ba mu dukiya mu taimaki addini ya Allah. Allah ka ba mu dukiya mu taimaki malaman mu ya Allah. Allah ka ba mu dukiyar da za mu taimakin addinin mu ya Allah. Allah ka sanya ma rayuwar mu albarka. Samarin mu masu son aure suna ƙoƙarin struggle, ya Allah ka taimaka musu. Wayanda hili suka son su sayi, ya Allah ka ba su ikon sayan hili ya Allah. Wayanda kuma kasuwanci suke, Allah ka sanya ma kasuwancin su albarka. Wayanda sana'a hannu suke, ya Allah ka sanya ma sana'a hannun su albarka. Ma'aikatan gwamnati, ya Ubangiji Allah, su ma ka ƙara taimakon su. Allah ka ƙara taimakon su. Addu'ar da muka yi ma'aikatan gwamnati ga ta nan suna gani. Gwamna ya ƙare musu abin da ya musu, Allah ya saka mai da alhairi, ya saka musu da alhairi baki ɗaya. Allah ka sa ma rayuwar mu albarka. Imamu Ahlus Sunna da ke ƙoƙari da ƴan uwansa wa'annan kuramin dukkanin, Allah ka biya musu bukatocin su na alhairi. Sannan ɗan uwa shi ma aure ne ya kusa, kurma kenan wanda za a yi Gombe ko, ya Allah ka sa a je lafiya a dawo lafiya. Yobe ko Adamawa za a yi Yola, ya Ubangiji Allah ka sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Ya Ubangiji Allah ka rufa mana asiri. Yadda mun kai sanarwar aure ne, Allah ya gwada mana samarin nan mara hula da masu hula, Allah ya gwada mana mun yi ta sanarwar auren ku ya Allah. Mai mata guda yana son ƙari, Allah ka kore mai ya Allah. Wanda abbai da abin yi, ya Allah ka bashi ya Allah. Wayanda iyayen sun karasu, Allah ka gafarta musu. Wayanda an raye, Allah ka sa mu rayuwar su albarka. Allah ka sanya mu rayuwar mu albarka. Ƴan kasuwar mu, Allah ka ƙara ɗaukaka su ya Allah. Ma'aikatan gwamnati, Allah ka ƙara ɗaukaka su ya Allah. Allah, matanmu da annan masu neman mazajen aure, Allah ka ba su nagari, Allah ka ba su mutanen kirki, Allah ka ba su mutanen kirki. Wayanda zarawa ne kuma suna neman aure, su ma Allah ka taimake su ya Allah. Allah ka taimake su ya Allah. Kwamitin wannan masallacin, Allah ka shige musu gaba. Babban limamin mu Malam Abubakar, ya Ubangiji Allah ka san buƙata ce, ka biya mai. Allah ka biya mai da ladanai da wayanda sun ka roƙe mu addu'a, da wayanda mun ka sani da wayanda mu sani ba, Allah ka biya mu kowa. Mahaifiyata Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ƙara mata lafiya. Mahaifina shi ma Allah ya ƙara mai lafiya, Allah ya ƙara mai lafiya. Madan ajiya, Ubangiji Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ƙara ma hajiya lafiya. Malam Abuna Harara ta hadda taka ya Allah. Imamu Ahli Sunna kai ma, Sheikh babban mallami kai ma, babban mallami na Equity TV, Allah ka san buƙatar kowa, ka biya mu kowa buƙata ta alhairi, ya haɗa mu aljanna. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.